Ta'adda sun addabe mu. Talakawa suna cikin tsadar rayuwa. Mutane suna mutuwa saboda zunzurutun yunwa. Ku je asibiti. Ga halin da ake ciki, a zo a kwashi 'ya'ya mata, a zo a yi kaza, a je gari kaza, a je ƙauye kaza a kashe mutane, a je kaza, ka je Zamfara, Sokoto, Katsina, Kebbi, Borno, Yobe, wani ɓangaren su Adamawa, North East ɗin nan da wasu ɓangare a Najeriya, kai har kudin ma ka je, ba a zama lafiya. Amma duk wannan ba irin abubuwan da za mu riƙa kira muna nuna wa ita gwamnatin fushinmu da kuma ɓacin ranmu ba. A'a, kullum kawai ɗan abin da bai taka kara ya karya ba shine a gabanmu za mu fito social media muna ta ihu ta banza da hofi. Me idan Hadiza Gabon dan bata sa hoton Adamu ba a platform, a talk show ɗinta, sai me? Adamun wani abu ne ya rage shi? Ku yanzu ƙaunar Adamun kuke yi? Wallahi idan Adamu Zango ya san abin da yake yi, wannan ihu da kuke a social media wallahi ba zai ɗauke shi a bakin komai ba, kuma wallahi ba abin burgewa ba ce. Ga fim ɗin shi, series ɗinsa da ya yi, Baby, ku yi promoting mana. Yadda kuka shigo media kuka yi caɗin nan a wannan satin, da a ce wannan fim ɗin nashi, series ɗin shi Baby ɗin nan, da shi kuka yi promoting, da Adamu da kun cika mar burinsa. Amma mutum ya ji ya kashe miliyoyi ya yi series film ɗin shi, ba ku mai da hankali a kai ba, dan ba ɗauko hotonsa an sa ba, kuna ta ihu. Sai me? A da Allah mu gyara, da Allah ya kamata mu zama wise ba. Haba da Allah, na rantse da Allah, abin ma ni in na shigo media na gani, wallahi mamaki yake bani wallahi, da kuma takaici da bacin rai. Mu ga halin da muke ciki, ana ta zaluntar mu. Yanzu gashi nan gangar siyasa za a buga, ina muka dosa? Wani hali muke ciki? Ya za a yi a dakatar da wannan abubuwan da ake a ƙasar nan? Ya za a yi talaka ya samu waraka a ƙasar nan? Ku ba shine a gaban ku ba. Malamanmu sun zama 'yan siyasa, manyanmu sun zama 'yan siyasa, kowa kawai a bashi ya ci. Za ga malami ya saka shadda mai tsada, ya hau mambari ya zauna yana yin comedy ko kuma yana zaɓen waɗanda zai faɗa gaskiya. Amma duk wannan ba baya cikin tashin hankalinku. Yau an kashe mutum kaza, gobe an harbe wancan, jibi bom ya tashi a waje kaza, gata an je coci an kashe Christians da yawa, citta an je masallaci an saka bom. Duk wannan ba shine a gaban ku ba. Adam A Zango ba sa hotonsa ba, and so what? I repeat, and so what? Haba da Allah, me haka? Dan ba a sa hoton, wallahi ba ƙaunar Adamu kuke yi ba. Idan kuna ƙaunar Adamu shine za ku damu akan abin da yake ya concentrating akai. Me haka? Ke kuma Hadiza Gabon, na dawo gare ki. Hadiza Gabon, duk wanda ya baki shawara ki saka wayannan hotuna a studio ki, wallahi bai yi hankali ba. Kuma ke ma da kika amince, ai shawara ba komai ne dan an gaya miki zaki ɗauka ba. Me haka? Duk wanda ke Hadiza Gabon, muƙaddara kin saka hoton Adamu Zangon, kin saka hoton kowa, duk barin gaya miki, kina da makiya fa. Ba wanda ba shi da makiya fa. Yanzu kin san wajen saka hotunan nan, idan kika sako hoton wasu a gaba gaba, kika sa na wasu a baya baya, nan ma baki adalci ba za a ce. To gashi baki sa hoton Adamu ba, gashi nan an yi ca. Me fa'idar hakan? Me ribar ki? Okay, jawo maganan shine abin da kike buƙata. To ina so ki sani, Hadiza Gabon, wallahi a idanun mutane kina ɗaya daga 'yan matan da a social a Kannywood ake ganin darajar su. Kina ɗaya daga cikin 'yan matan da a Kannywood ake respecting ɗinsu saboda nutsuwarki da kuma sanin ya kamata. To kar ki ɗauko wannan layin. Na gaya miki, ni ba ni da ba ruwana da dalili wai sai na ji wai me yasa baki sa hoton Adamu ba, ko kuma me yasa wane ne. Ba wannan ne a gabana ba. Menene yasa ma gaba ɗaya kika ɗauko hotunan kika sa? Na me? Kin ɗauko hotunan wasu ƙolawa ma kin sa a gaba? Me haka? Na rantse da Allah, duk wanda kike ganin yau yanzu yana lokaci ne yasa kika ɗauko hotonsa kika sa, wallahi wata rana ba shi ne ba. Sannan kuma ina so ki sani, duk mutumin da a shi wannan ƙolon, wannan mawaƙin, me yasa ake ganin bai san me yake ba, ba shi da hankali, daƙiƙi ne. Duk wanda kika ga, Hadiza Gabon, ki saurare ni, duk wanda kika ga yana tare da mutane dan ya samu duniya ko ya samu arziki, mutanen da yake tare da su gaba ɗaya aka zo aka waye gari ba sa tare, to wannan mutumin ba mutumin kirki ba ne. Ina mai tabbatar miki, wallahi ko ma laifinsa ne ko ba laifin shi ba ne ko ma menene, idan kika ga gaba ɗaya an kwaye mar baya, wanda yake tare da su ba sa tare da shi, to wannan mutumin ba mutumin kirki ba ne. Ina so in nuna miki. So saboda haka Ina so ki sani, duk wanda ya miki halacci a rayuwa, to ki duba wannan halaccin. Ai ko ni da kika ganni da wannan mawaƙin muna wannan rigingimin, wallahi tallahi da ya taɓa min halacci ko so ɗaya a rayuwa, in na tuna wannan halaccin zan iya mar kara dan ya min abin da ba daidai ba. To na duba na ga ba wani halacci da ya taɓa min in ba tsiya ba. Ya ba zan fito na nuna wa duniya ga irin abin da ya min ba? So saboda haka, Hadiza Gabon, ina mai tabbatar miki da cewa wannan abin da kike yi ko kuma wannan hanyar da kika ɗauko, baƙin jini kike sake dannawa kanki. Wallahi ana ƙaunar ki, amma kin ga akan wannan issue ɗin, abin da kika yi na Adamu, wallahi mutane ba sa tare da ki. To me ribar ki? Menene ribar ki? To ni dai ina mai baki shawara, ki fito ki janye, ki fito ko ƙarya ce ki faɗi dalilanki, tunda naga wannan yaron, wannan daƙiƙin ma kike sa shi, ya sunansa, G Fresh, su G Fresh ma kike saka hotunan su. Me haka? A da Allah, dan Allah ki daina irin wannan, ki daina wannan, ba daidai bane. Yawwa, ba daidai bane wannan.